أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا بني لا تقص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تدرك على كل كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. Ana ne kan kissan shi Annabi Yusuf alayhi salam, wanda yana ba wannan sura gaba ɗaya tana ba da tarihinsa ne da ‘yan uwansa da iyayensa alayhi salam. Saboda haka kisa take farawa da nan cewa tuna ya Rasulullahi lokacin da Annabi Yusuf yake gaya babansa. A wata riwayan tana cewa shi Annabi Yusuf alaihi salam yana kwance a ɗakin baban nasa. Babansa sai ya ga yana kallon fuskansa yana cewa kai wannan Allah ya yi kyau a nan, Allah ya yi kyau a nan, Allah ya yi kyau a nan. Shi kenan sai fuska kamar wata, kamar rana wajen kyau. Sai shi kuma sai ya farka a lokacin. Sai ya ce babansa, ya abata yanzu ne baba, yanzu nake mafarkin cewa na ga a taurari guda 11 da wata da rana sun faɗi sun mun sujada, ra'aytum li sajidina, sun faɗi sun mun sujada. Ga lokacin sai ya ji wasa, sai abin yayi kuka. Sai Yusuf ya ce bai ko me ya kawo kuka? Yace ai duk inda ka ya je sujada wa wani to sai bayan jarrabawa da bala'i yake zuwa. Ba ga annabi Adam da aka wa sujada daga baya da ya ji aljanna aka fidda shi a aljannan ba? Saboda haka dai ai shi yasa ni kuka. Wannan taurari guda 11 nan ƴan uwanka ne, wata da ranar nan kuma ni da ƴar uwar mahaifiyarka ne. Sai ya kira ta babar shi saboda yar babarsa ce ita, wato wanda muka yi kisan ba a jiya cewa ya nemi auren kanwar aka ba shi uwar iyar, daga baya ya ce a shi kanwar yake so ya sake yin abin da ya saka ba shi kanwar ma ya aure, haɗa su guda biyu. Da wanda muka faɗa malamai suke cewa a su a shari'ansu ba a hana haɗa ƴan uwa biyu a aure, ba kamar mu shari'a mutane sallallahu alaihi wasallam wanda haramta haɗa ƴan uwa biyu a cikin lokaci dai in ɗaya ta mutu a aure ɗaya an yadda, amma cewa cikin ƙaidi ɗaya ba yadda ba. Amma su a zamanin su shari'ansu bata hana wannan ba, shi yasa ya auriya daga baya aka aura su da kanwar. To amma kanwar ne ga faɗa jiya ta zo na ta haifi Annabi Yusuf, ta zo na kudan annabi Bunyamin, sai ciwon ajali ya same ta, ta haife shi ko ita ko sai ta rasu. Sai ya zama soyayyar ta da yake yi ya dawo kan yayan nata Yusuf da Yaqub. Da shi Yusuf gashi akwai alamu na cewa ba shi wato girmansa ba kamar sauran ba ne, wannan yasa ban ya ƙara son sa, kuma ga soyayyar mahaifiyar dawo kansa tare da shi da Binyamin din. To shine sai shi wannan Yusuf yake ba labarin wannan mafarki da yake gaya wa baban. To sai baban yake ce masa ya bunayi, ya kai ɗan ɗana. Wannan malai suna cewa ya bunayi Bai ce yabni ba, wato kaman kusatarwa ne da kuma nuna tafsasawa, ko kuma a cewa lokacin shekarunsa ƙanana ne, don ana lokacin shekarun da bai fi shekara 12 ba ya wannan mafarki alaihi salam. La tuqsus ru'yaka ala ikhwatika, kar fa ka ba da labarin wannan mafarki wa uwanka, don wannan mafarki ana cewa akwai wani girma ne da Allah zai baka a ciki. To kar ka gaya musu su fahimci haka su ma su maka hasada. Kar ka yadda ka ba da labarin wannan mafarki naka wa uwanka. Fa yakidu kaidan, har su tai kar su zo su maka kaidi saboda jin cewa wannan mafarki ana cewa fifikon ka akan su ne yau mafarki ne ke nunawa. To dan adam ko baya so a fishi, to kai wane za su maka wani kaidi. Kaman shi Yusuf sai ya ce, baba, annabawan Allah ne fa. Sai ya ce, a sharri shedan ne, inna shaytan ya sana duhu mubin. Shedan ai shedan muna mai nuna gaba ce bayyananniya wa dan adam. Kar wannan shedaniyan ta motsa su yi maka wani kaidi, shi yasa nake baka shawaran kar ka yadda ka ba su labarin wannan mafarki naka.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تاويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم.
Wa kadhalika yattabika rabbuka wa yu'allimuka min tawil hadith wa yutimma ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba kama atammaha ala abawayka qabl Ibrahim wa Ishaq inna rabbaka alimun Hakim. Wa kadhalika yattabika rabbuka, yana ba wa dai aljiya baban Yaqub, yana ba wa Yusuf labari bayan ya bai labarin wannan mafarki, ya ce haka dai Ubangijinka Allah yake bi ka, zai zaɓe ka, wa yu'allimuka min tawil hadis, zai sanar da kai wato fassara mafarkai, kuma zai sanar da kai ma dai duk magangani, hikimomin maganganu duka Ubangijinka Allah ya sanar da kai wannan. Wani ka tawil hadis wa yutimma ni'matahu alayka, kuma Allah zai cika ni'imansa a kanka, zai mai da kai annabin Allah mursali. Wa yutimma ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba, kamar da yadda ka san Allah irin wannan ni'iman nan dai wanda yi wa dangin Yaqub. Wato kan ka faɗa jiya, shi Ishaq ya yi wa annabi Yaqub addu'a cewa irin ta gargajiyar gidansu na Allah ya gadar masa. Da Isu ya zo ya tambaya, ya ce ba kai ne ka zo ɗazu ba? Sai ya wani ya riga ni ne? Sai annabi Yaqub, sai ai annabi Ishaq sai ya shiru, gudun ya san zuciyan Isu kare yayi wani abu. Amma shi ma sai aka masa addu'a. Malai suka shi kuma sai aka sa ƴaƴan suka zama wato ilmin zamani irin na duniyar nan, sai Allah ya sayar da su wannan shi kuma. Amma gadon gargajiyan ya da Ibrahim din, shi annabi Yaqub sai ya gaje wannan. Sai ya zama ake ce malamai suke cewa ƴaƴansa 12 na gaba ɗayan su annabawa ne. Dukan su 12 annabawa. In ga yanci lasbat a Qur'ani, ai wannan jikokin Annabi Ibrahim, ƴaƴan annabi Yaqub ne suna kiransu lasbat, wato jikoki su goma dukan su annabawa ne alaihi musallam. Shine cewa ala ali Yaquba, da irin nimar da yawa dangin Yaquba, wa ala abawayka, da irin niman nan dai da Allah ya yi wa iyayenka Ibrahim wa Ishaq, niman da Allah babanka Ibrahim ya mai da shi annabin Allah mursali, shi kan Annabi Ibrahim ma Allah ya zaci azmin rusuli. Don shi Annabi Ibrahim a cikin halittar Allah gaba ɗaya mutum ɗaya ne ya fi shi. Annabi Ibrahim alayhi salam cikin halittar Allah gaba ɗaya mutum ɗaya ya fi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ne ya ma ne ya ne kaɗai yake sama da shi. Shi yana zaka je wani lokaci shi annabi ma ana ce masa wata mata Ibrahima. Wato in an sauko ƙasa inda za a haɗu, shi manzo Allah inda yake ba wanda yake ya same shi a wajen sallallahu alaihi wasallam. Inda yake ba wanda zai iya zuwa ya same shi a wajen, sai dai in ya sauko. To inda za a haɗu wajen na Ibrahim kenan ne mahaɗa alaihi salam. Yasa cikin annabawa gaba ɗaya Babu kaman Annabi Ibrahim bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine Annabi Yaqub yake tunawa Annabi Yusuf irin wannan ni'ima da Allah ya yi wa Ali Yaqub din, cewa wa ala abawaika, da irin wanda Allah ya wa iyayenka Ibrahim wa Ishaq. Shi ma Ishaq annabin Allah ne, mursali wanda Allah ya aiko, wanda ya haifi Annabi Yaqub din, wanda ko shine kakan wayannan annabawa 12. Wani kana wani inna rabbaka, can shi Ubangijinka, alimun, masani ne, hakimun, ko mai hikima ne. Wato da a ce to ya Allah ya sa a gida ɗaya annabawa 12? A Allah alimun hakimun ne, Allah masani ne, hakimin goni ne. Duk abin da ka ga yayi da cikin sani aka, cikin gwaninta aka yi, yanda aka yi ne shine ya kamata yi aka yi shi haka. Ba mai cewa Allah don me ko kuma ga yanda ya kamata yi shi. Allah alimun, masani ne, hakimin goni ne, ya san ne kisa komai a wajen subhanahu wata'ala.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Laqad kana fi zawkati ayatul lisailin. To nan Allah ya sake kawo wannan don wannan kissa wata kissa ce wanda Yahudawa suke koyewa cewa wani ilimi ne wanda yake bajje, bai kamata kowa ya san shi ba. To an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin, shine Allah yake kawo laqad kana fi zawkati ayatul lisailina. Lalle kam haƙiƙa cikin labarin Yusuf da yan uwansa kai ayoyi ne a ciki, wato wa'azozi ne a ciki wa masu tambaya. Su annabawa ne, su Annabi Yusuf, Annabi Yusuf annabin Allah ne, su ma wannan duka guda 11 ne, su ma annabawa ne, dukan su annabawa ne su 12. Amma gaji insaniya tana motsawa su irin wannan abubuwa don dai a baka karatu, kuma ka san cewa su bayin Allah ne. In gaji Allah na faɗan wasu maganganu akan suna annabawan Allah, to Allah ya isa ya faɗa ne don su bayinsa ne. In gaji Allah yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ji manzon Allah da kansa Allah yana gaya cewa in ka aikata abu kaza ka zama cikin azzalumai. To banda Allah ba wanda ya isa ya gaya manzon Allah irin wannan magana. Amma shi Allah ubangijinsa ne, manzon Allah bawan Allah ne, Allah zai faɗa abin da ya ga dama a kansa. Sannan ai wa'azi Allah yake mana, amma Allah ya nuna mana fa mu a matsayin mu kuma a'a mu kan girmama shi ne ya zama dole a kanmu. Don shi Allah da kansa ya nuna mana girmama shi, ya ce ya Ibrahimu, ya Musa, ya Isa, ya Nuhu, amma bai taɓa cewa ya Muhammadu ba. Sai dai ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal mudassir, ya zai ka girmama shi. A gidan ga jahil ma tsakanin bawa, in ga jahil zai magana tsakaninsa ubangijinsa bawansa, kai in ka zo ka yi hattara ka kiyaye. In ga ji Allah ya ce fa sa Adam rabbahu fagawa, to wannan ba irin maganan ka ba ne, irin maganan Ubangiji ne ke da bawansa. Kai naka sun mustawa rabbahu wa taba alaihi wahda. Kullun kenan girmama tsakaninka da shi. Annabawan Allah kenan. Ko da ka ji Allah na faɗa irin wannan laifuka irin nasu, shi Allah ne sai ya faɗa. Kai kam a matsayin ka nan da aka je ga bisa girmama su, girmama wani naka. Allah ya saka shi mu da alheri. Yake muku wani misali, wani zai nuna maka wannan. Wai a ce commissioner of police ya sa inspector general ko inspector na wanda ya kashin sa aiki, sai ya je aiki ya kawo, sai bai ji daɗin da aka masa aikin ba, ya ce haka ake aikin police, haka ake aikin police, Allah fita ka ba mu waje, sai ka ba mu waje, haka ake ranka zai bari maka ya ce kai da Allah firga wani ba gargawa, sai ya fita. Bayan sai ya kira wani kofur, ya ce kira mutum banzan can. Da Allah kofur ya ce mutum banza na kira, ya isa? Sai ya sara. Ce sa ɗan kadir yana kira, dole sa. Shi wancan ne yake da dama ya ce mutumin banza da yake ogansa ne, amma shi wanda saka zai wane shi tsakaninmu da annabawa kenan. In Allah ya faɗa ubangijin su ne zai faɗa, shi ba su bayan sai ubangijin su ne, mu namu in ka ta zo ne mu faɗi ka mu wuce, amma tsakaninmu da su girmamawa, mu tabbatar su masu isma ne, ba sa saba wa Allah. Su ba su annabawa duka su masumai ne.
Lallai cikin kissan Annabi Yusufa da ƴan uwansa kai lallai akwai ayoyi bai wato wa'azuzzuka wa masu tambaya, inji Allah subhanahu wa ta'ala.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
In qalu Yusuf wa akuhu habbu ila abina minna ma mazubuta inna ba fi zalalin mubin. Lokacin da suke gaya wa Annabi Yusuf, a suna gaya, suna hira tsakanin su, su ƴan uwan Yusuf kenan, suna cewa kai mu mun ga baba ya fi son Yusuf da ƴan uwansa nan. Wato su biyu ne ɗakin su ɗaya, akwai wasu bakwai ɗakin su ɗaya, akwai wasu ko su uku ko su huɗu su kuma ɗakin su ɗaya, su ƴaƴan kuyangi ne. To shine sai suke maganan cewa sun ga baba fa ya fi son Yusuf da aku da ɗan uwansa nan. Bayan ko mu ne jama'a masu ƙarfi masu aiki, ai mu ya kamata ce zai so, ba yara ƙanana wanda su biyu na ɗakin su a ce su yake so ya bar mu jama'a ba. Muna ganin baba yana cikin kuskure, wani kuskuren da yake a fili, dan ba su danganta ba su ɓata ba, saboda annabin Allah ne, kamar da dalal ya ɗaukan kuskure ko mantuwa, to sai a dangana masa wani wanda zai dangantawa wa shi annabin Allah, annabi Yaqub alaihi salam.
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Uqtulu Yusufa aw idza arda yakhlu lakum jabiru min ba'di qawmin salihin. Nan da zuwa suna mitin ne kafin a je wajen baba. To yanzu yau ya za a yi, tun daga shi dai mun fahimci baba ya fi son Yusuf da dan uwansa. To ana mitin sai wani ce a kashe shi kawai. Uqtulu Yusufa, mu kashe Yusufan kawai da shi da dan uwan nasa. In mun yi wannan, to fiskan baba zai zama ya dawo wajen mu, ba zai koma tunda ba a ganin su ma, shi kenan yanzu kan mu kawai zai gani, da mu zai yi komai, an manta da wayancan kenan. Shehu ya ce a'a, ba sani ba, ashe yin haka zai ƙara Yusuf son sa ne, a zai ƙara son Yusuf ne, saboda yana begen sa, wa ya kullu ya tuna Yusufun sa, saboda an raba su gwada gwanda ya kallon sa ma zai rige masa begen, amma ya zai yi begen sa in baya kusa. Ya ku wajen abigu wata kuma ba di kaman salihina. To in ya so ba ku wannan aika aika kun gama, sai ku zo ku tuba, daga baya sai ku zo mutanen kirki. Duk dai wannan suna mitin ne tsakanin su, amma dai masu suna cewa nan kaman suna cikin shekarun ƙuruciya ne. Duk dai kuma ana cewa dai irin wannan aikin ma dai shi annabi kafin ma a kai ba zai iya irin wannan aikin ba. Wayansu wai cewa wayansu suka cewa ko da yake dai ra'ayin da ifi ne cewa wai su abadin ba annabawa ba ne, amma dai maƙi tabbatar cewa annabawa ne irin wannan dai wataƙila ma a zamanin su irin wannan babu ne laifi ba, duk dai zai iya ɗauka. Kai dai ka sani dai Ubangiji ne yake ba mu kisa abin da suka yi, mu namu mu faɗa mu wuce.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Qala qa'ilun minhum la taqtulu yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi yadda ba sai yadin gudun fa'ilin. Wani cikin mitin din da ake yi su tsakanin su, to in dai ya zama dole sai mun ɓadda Yusuf gaban babansa, kar mu kashe shi, kar a kashe shi. Ni shawara na a jefa shi a rijiya. Wataƙila in mun jefa shi a rijiya, wayansu matafiya za su tsince shi, shi kenan mu da su yi nesa da shi can amanta da shi. Saboda haka yana ganin mai a ce a kashe shi, mu jefa shi a rijiya, sannan sai masu matafiya su tsince shi su tafi da shi nesa, baban ya daina ganin sa.
قال قائل منهم قالوا يا أبانا ما لك لا تامنا على يوسف وإنا له لناصحون.
Qalu ya abana ma laka la tamanna ala yusufa wa inna lahu nasihuna. Yanzu an dawo wajen baba, Shi can baban ya ba wa Yusuf cewa shawaran kada yadda ya gaya wa ‘yan uwansa wannan mafarki. To ina suka ji mana labarin mafarkin nan ne har suka ɗauki wannan abun nan a kansa? Yanzu malamai suka ce lokacin da yake ba wa baban nasa kissan mafarkin, ita yafin nansa tana kusa, ta ji wannan labari. Sai ta ba wa ɗanta a Shamun labarin wannan mafarki da Yusufu ya yi. To sai suka keɓe da Yusufa, suka ce mun san kai baka ƙarya, an ce ka yi mafarki, ba mu labarin mafarkin da ka yi. Ya ce shi bai yi ba. Suka ce to ba mun san kai dai ba maƙaryaci ba ne, don haka sai ka rantse cewa ba mafarkin. To kuma tunda an ba zai ƙaryan ba, sai ya ba su labarin wannan mafarki. Ya ce wannan ne aka nan ne aka samu labarin fitar mafarkin. Shi kuma baban ya yi mafarki cewa kuraye guda 11 sun sa Yusuf a gaba za su cinye shi, amma ya farka daga mafarkin, mafarkin bai ƙare ba, sun cinye shi, ya tsira bai sani ba. Mafarki ba da wannan ba, da aka sai zama yana cikin kullum yana cikin tsartsar na wannan mafarki da ya yi. To sai ga ya zo ka ce, ƴan wasu ka ce, baba me yasa ne mu kan baka amince mana kan Yusufa ne? La ta manna ala Yusufa wa inna lahu lanasihuna. Ko mu kan fa duk abin da ka sani na nasiha muna masa, duk abin da ya kamata mu masa fata na alheri muna masa duk abin na alheri, amma baba mu baka yarda da mu aka san me yasa baka yarda mu akan Yusufa ba?
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Arsilu ma'ana gadan ya ce wa inna lahu lahafizuna. Ba mu da yanzu muna nema gobe kamar mu tafi da shi bayan gari kiwo da muke zuwa, ka bari mu tafi da shi ba gobe baba, mu je shi ma ya wata yanda sauran samarin suke yara suke wata, shi ma je ya wata, shi ma ya ci 'ya'yan itatuwa, ya yi ya zage, ya yi tsere-tsere a jeji, shi ma ya ji daɗin da ake tsayan wasu ke yin gaban gobe da shi. Zai ta ya yi wasa irin na yara, shi ma ya ji daɗi. Wa inna lahu lahafiza, kuma kada ji tsoro, za mu kiyaye maka shi, za mu je da shi lafiya, mu dawo maka da shi lafiya.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Kani da duniya an da zabu bihi wa ka wa ya kula zibu wa antu anhu ghafiluna. Daga faɗan haka sai ya da mafarkin da yayi na cewa kuraye 11 sun sa Yusufinsa a gaba. To sai ya tuna, sai hankalinsa ya tashi, sai ya ce inni la yuzuniya, hakika ni zai bakanta mun rai ku tafi da shi, ba zai hankali bai kwanta ku tafi da shi ba. An da bi wa kafu an ya kula zibu, ko na ji tsoron ku je da shi jeji, gashi jeji mai kuraye ne, kura ta cinye Yusufa, wannan nake jin tsoro. An to an gafi yuna ya zo lokacin kuna wajen guje-gujen ku da wasa-wasan ku na a can jejin, ba ku sani ba har kura ta cinye shi ba ku sani ba.
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Kanu ya kalo zibu na yi na zallaka suka ci haba baba, duk yawan mun nan yanzu mu je mu bari kuwa ta cinye Yusuf, duk yawan mun nan ai mun yaka mun yi aikin banza, mun yi asara ke, yawan mu ya zama yawan banza kenan. In za mu je jeji mu bari kuwa ta cinye Yusuf, ai ba yawan mu ya zama yawan banza kenan.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يذهبوا في غيابات الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Falamma zahabu bihi wa ajma'u an yajru fi ghayabati jibb wa ajma'u bi hadha hum la yashuruna. Suka baban yadda suka tafi da shi dai a dole, An kai sai bai kwanta ba, har ya raka su ma, da ya raka su suka fita bayan gari, to sai suna lokacin da baban ya suka ɓace wa baban, sai suka fara dukansa. Wannan ya bige shi, sai ya gudu ya guje dan wasu, shi ma sai ya bige shi, ya gudu je kamar ɗaya fitar, shi ma sai ya bige shi. Sai ya ce yau kan fa abin da ya saba gani na jin kan nan yau kan bai gani ba. Sai ya fashe da kuka, ya ce baba, ina baba, baba ka zo ga yadda ake wa ɗanka Yusuf, baba ka zo ga yadda ake wa ɗanka Yusuf. Kamar za su kashe shi, amma dai sai aka ja suka ce, a to ai alƙawarin da muka yi ba za mu kashe shi ba, abin da muka yanke cewa za mu jefa shi ne a rijiya, da haka mu je mu jefa shi a rijiyan. Shi kenan suka yi kuwa suka yi suka jefa shi a rijiyan. A wata riwayan suna cewa ma ba su jefa shi a rijiyan ma sai su kira Yusuf, in ya amsa sai su sake tura dutse a cikin rijiyan. To da ya je cikin rijiyan akwai fa'a, wato dutse, Allah ya sa sai ya tsaya akan fa'an bai fada cikin ruwan ba. To shine Allah yake gaya mana nan cewa wa aiwa ina ilayka tabba ya an bi ya zahum la shuna. Yusuf kai haƙuri, kai haƙuri, da da suke maka nan wata ran zaka zo ka ba su labarin wannan aika aikan da suka maka. A lokacin ma ba sai ba su iya gane ka ba, lokacin kana sarki kana cikin daula, su zo su kuma a jejjeme, yunwa ta jejjeme su, suna neman ka ce ka ba su abinci su ci a lokacin da ka ga su wannan abin da suka maka nan, labarin da labarin zai zo a gaba. To shine dai suka jefa shi a cikin rijiyar kamar yadda kisan za ta zo nan gaba.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا وأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا بكر والذئب وأنت كنا ولو كنا صادقين. To da suka yi haka suka jefa shi a rijiyan, sun cire rigansa. Da suka cire rigansa sai suka yanka akuya, sai suka jika jinin akuyan da rigansa. Sai suka jira suka sai dare yayi, sai suka dawo wajen baba, sai suka ce masa, za ya isha ne ku, suka dawo suna kuka, suna kuka. Qalu ya abana, suka ce ya baba, inna zana na tabi'u, mun je muna tsere muna guje-guje, amma mun bar Yusuf, mun bar Annabi Yusuf, wato mun bar Yusuf wajen kayan mu. Kan mu dawo sai muka samu kura ta cinye shi, ba kar mu kura ta cinye shi. Amma dai mun sani baba, ko mun zama to muna gaskiya na kan wani magana samu ba a yi muminin lana, ba za ka yadda ba. Ko da ma a ce gaskiya muka faɗa yadda abu yake haka yake, mun san dai yawa ba za ka yadda ba. A nan malamai suke cewa karatu kullum yana karantawa wa'azi ake mana. Ana nuna mana ne husnul zanni billah, da shekar zo da Allah. Malamai suka ce nan annabi Yaqub shi ne ya fara ba su satan amsa na jarrabawa. Shi ne ya fara cewa akabu an yakula huzibu. Sai suka ce fa akala huzibu. Ashe kenan kullum da zaka kyakkyawan zato da Allah, yadda ka ci Allah haka zai ma. Kullum ka zama kana cikin kyakkyawan zato da Allah, haka Allah zai maka. Kuma nan ana nuna maka in fa Allah ya ce zai yi abu, ka bar shi, ka sallama wa Allah. Ƙoƙarin da za ka yi wajen kar Allah ya yi abu, ta nan za ka taimaka ma Allah ya yi abu. Annabi Yusuf, an ce ya ka jefa cikin rijiya, Kafin ya kai ƙasa ya ce dan Allah ku taimaka mana, ku taimaka, ku fito, ku fito da ni, ku fito da ni mana, ku fito da ni mana. Suka ce a'a, wannan taurari 11 naka da wata da rana da wasu gudan nan su zo su fidda kai. Kaman gabe, wai ai sun gama da shi kenan, abin da suke faɗa ba zai yi ba. To nan ma dai an mana wa'azi ne. Kaga wannan da suka yi lokacin ba wai ba su shi, wai tsoron kan wannan mafarkin da ya yi ya tabbata, bari su yi ƙoƙari su hana abun yiwuwa. Da ba su neme shi wajen baba ya ba su shi ba, da ba su jefa shi a rijiya ba, da mai tsinta ba zai tsince shi ba, balle ya kai shi Masar ya sayar, balle har a saye shi gidan waziri, balle har ya zama waziri wata ran, balle har ya zo ya zama sarkin Masar ɗin gaba ɗaya. Ashe kenan wallahu ghalibun ala amri. In Allah ce zai yi abu, a bar wa Allah kayansa. Malai suna buga misali da wannan. Fir'auna ya yi mafarki, wai za a haifi ɗan banu Isra'ila shi ne ƙarshen mulkinsa. Da aka fassara mafarkin cewa ai wai ɗan banu Isra'ila ne za a haifa shi ne zai zama ƙarshen mulkinka. Yake shi kuma sai ya hana wannan ɗan zuwa. Allah ya ce hana shi mu gani. Wai zai hana Musa zuwa. Ya ce kira ‘yan banu Isra'ila wai don kar a haifi Musa, kar in Musa a haife shi ya girma. Ya yi ta yanka, ya yi ta yanka, sai aka ce masa, a Fir'auna, ka sani fa cewa banu Isra'ila su ne suke mana hidima, idan ba aka yi yanka yaransu manyan suka mutu, shi kenan ba mu da wasu mana hidima, sai dai mu rinka yau kanmu hidima kenan. Yace to ku ba da shawara ya za a yi. Suka ce mun ba da shawara in an yi yanka wannan shekara, shekara mai zuwa kar a yi yanka don a bar masu mana hidima. Yace shi kenan ai haka. Sai Allah ya kawo annabi Harunu shekaran da za a yanka. Amma shi Musan kan shekaran yankan Allah ya kawo in Fir'auna ya isa yankan ya isa. Aka haifi Musa. Ingozoma masu zuwa wajen ingozoma da ya shirya shi yanka shi, an haifa ba sa ganin Musa. Ita uwar tana da yanka tana ba ɗanta nono, amma su ba sa ganin su ba da cewa a yanka shi. Sai ta ji tsoron wai a ce yadda take ganin sannan ba a ganin sa. Sai Allah ya ji shi kenan tun da ki ji tsoro bai ba shi a ruwa. Allah ya saka shi mu da alheri. Yace ba don Allah ne ya faɗi ai haka ba, ai kaman an ce mata ne in kina tsoro a kashe miki shi, kashe shi da kanki. Da Allah ko ban baka jefa wanda bai yi ruwa ka jefa shi ruwa, ya kake tsammanin balle yaro jariri? Amma da yake Allah ne ya ce a yi, kuma Allah ya mata alƙawarin inna radduhu ilayka wa ja'alna mursalina, sai ta jefa shi a akwati. Ruwa na kora na kora sai gidan Fir'auna. Fir'auna ya ɗauko akwati, aka ɗauko akwati aka buɗe, sai ga Musa da yake neman kashe wannan ne yau Musa ya biyo shi har gida. Kamar halin Musa na gaya masa, ka kashe jarirai da yawa don kana tsoron zuwa na, ni na zo ka kasa zuwa inda nake ka yanka ni, gani na biyo ka gida ko za ka yanka ni a nan yanka ni Musa shi. Wallahu ghalibun ala amri. Shikenan. Aka ɗauko Musa ne gashi nan, amma sai matar su ce wannan kan wannan kana yanka shi. Qurratu aynun li wa laka la taqtuluhu. Allah ya saka malamin mu da alheri. Yace yi fasahan Qur'ani. Sai ya ce qurratu aynun li wa laka la. Qurratu aynun li wa laka la. Yake ita mu'mina ce, tace wannan abun jin daɗi na ne, amma ba wajen kai kan ba abun jin daɗin ka ne ya zo ba.
Amma kada kashe shi. Shikenan sai ya zama yanzu Fir'aunan da yake neman kashe Musa ne fa yanzu yake neman ya za a yi Musa kuma ya rayu. Subhanallah, subhanallah. In zama ana neman masu shayarwa, a kawo wannan ta bashi ya kama nono, a kawo da ta gama nono, ashe ƴar uwarsa mace ta biyo akwati. Da ta gida shiga ta yi wani Fir'aun, ya kuma ana nema wa Musa mai bashi nono. Take ni ko akwai wata mata a gidanmu, ban yi tsammani in an kawo ta zai yi nononta ba. Aka ce da ya ta kawo ta, sai ta ɗauko uwar Musa ta kawo. Wato kawai Musa na gaya ma Fir'auna, ba kana neman kashe ni ba? Ai bari ka gani nonon da Allah ya sa mun ma in sha don in rayu, wannan nonon ma ba zan sha ba sai ka biya uwata kuɗi sannan sha wannan nonon. Ina Fir'auna ke kuɗi, kuɗi yake biya, Musa na shan nononsa. Wallahu galibun ala amri. Saboda haka in Allah ya yi abu, ka bar wa Allah kayansa, ka zama bawan Allah, ka yarda da Allah. Wajen shigarka za ka hana, nan ne za ka ba dama abun Allah ya yi shi. Kai za ka taimaka wajen yin abu kamar yadda ka gaya shi kisan ƴan uwa Annabi Yusuf ɗin nan. Wai ya mafarki ne suna ƙoƙarin kar mafarkin ya faru, amma ko su suka yi ta yin abun da mafarkin ya zo ya faru dole. Su suka yi abun da suka yi shi ya taimaka wajen abun ya faru. Shi ne nan suke gaya baban nasu, wajen ƙariya bayan na za su wata nagari wajen watar wuziri sai kura ta cinye shi. Nan ma muke cewa wasu zanni billah, sai ka yi da Allah, kullum zuciyanka tana ƙara maka cewa Allah zai maka mai kyau, to Allah zai maka mai kyau. Kar ka yadda ka saba wa zuciyanka cewa za a ga mara kyau, to shi fa Allah ba ruwansa. Manzon Allah yana cewa, Allah yana cewa ana inda zanni abdi fa yazunni bi khairan. Allah yana cewa ni ina nan inda bawa na yi zace ne, to bawa ya zaci alheri a waje sai masa alheri. Ce mai annabi abun da ya ce a kawo an ya kula zibu, sai aka zo ga fakalar zibu. Daman ya ce yana jin tsoron kar kura cinye shi ko, da yanzu ga zo an gashi an baje kura ta cinye shi. Ba ma an taimaka kunna sadiqina, a mun san dai ko da ma gaskiya mu ga gaya maka ba za ka yadda ba, suna gaya baban nasu haka.
فجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. Suka zo wa baban suka ba shi labarin cewa kura ta cinye ɗansa Yusuf. Baban sai ya kuka, sai suka ɗauko rigan Yusuf ɗin suka ce ga ma rigan ga jininsa a jikin rigan. Baban da ya gani sai ya dariya kuma. Suka ta ya kuka da dariya? Ya ce eh, mamaki na yi irin wannan kura da za ta iya cire Yusuf cikin rigar da ce bata keta rigar nasa ba. A ce Yusuf kura ta cinye shi amma rigar lafiya ba keta ta ba. Kai wannan kuwa da hikima take ta iya cire Yusuf cikin rigar ta cinye shi ba ta keta rigarsa ba. To shi sai ya ji cewa Yusuf na raye kenan. Tunda ai ko tun daga alaman cewa ko wannan sai sa shi dariyar cewa ya san Yusufunsa lafiya dai ko da ba ta cinye shi ba kenan. Mafarkin da yayi ashe yanzu ya mafarkin ya fito cewa kurayen sun tashi a gaba amma dai kurayen ba su cinye shi ba. Ko da yake dai malamai suna cewa wa'azi Allah ya masa, annabin Allah ne, wato Annabi Yusuf din akwai saniyar da shi baban nasa ya bar masa tana shan nono, yana kullum ita yake tatsa yana sha, ko yana sha. To saniyar tana da ɗanta, sai baban ya ce bari ya yanka ɗan saniyan nan don nonon ya zama Yusuf shi kaɗai. Sai ya yanka ƴar karamar saniyar ƴar, uwar tana ta kuka, sai Allah ya ce masa yanzu baka ji nauyin raba wannan saniya da ɗanta ba, kai ma baka tsoron a raba ka da Yusuf ɗin?
Baka ji kai yanzu baka ji tausayin wannan ya uwa da ƴarta ba da ɗanta ba, kai in baka tsoron kai ma Allah ya raba ka da Yusuf din naka. To duk dai abubuwan suka haɗu haka sai ya zama abin da ya faru ya faru, yadda za ka kanta kissan gaba insha Allah. Wajawa laka Yusuf bi damin kadhib qala masawallakum anfusukum amran. Wato suka zo da rigarsa jini na ƙarya wanda ba jininsa ba ne, wato akuya ne aka yanka aka sa jinin akuya, aka sa rigar cikin jinin akuya, wai kaman an ce ikuwa da suke alamar ikuwa da suke shi kenan, wanda kuma shi ne alamar cewa ba kun jini yake wajen baba. Aka da rigar min kadhib qala basta wala kuma musu ku ne kawai zuciyan ku sai tarayya abu abin da kuka masa, wani ne al'amari ne kuka shi da akan Yusuf, zuciyan ku tarayya kuka masa. Amma dai masarul damir, ni dai zan yi haƙuri, haƙuri shine abu mai kyau irin wannan matsaya. Wallahu musta'anu ala ma tasifuna, kuma Allah subhanahu wata'ala shine zai taimake ni a da da kuke faɗan nan cewa kura na cin Yusuf, ina roƙon Allah zai taimake ni wajen haƙuri, ɗaukan wannan haƙuri irin wannan abu da kuke faɗa na cewa kura na cin Yusuf.
وجاء السيارة فأرسلوا وارده فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأصروه بضاعة والله عليم بما تصفون.
وجاء سيارة فأرسلوا عليهم فأدلي دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما تصنعون.
بما يعمل الله عليم بما.
Wallahu alimun bima ya'malun. Waja'a sayyaratun. To sai aka dawo kissan shi wajen Yusuf da aka jefa shi a rijiyar nan, me ya faru? To da ya zauna shi sun kasuwansa suna jefa dutse, da ya gane haka sai ya shiru, ya kasuwan sai ya shiru ba zai amsa ba. Amma duk da haka hankalinsu bai kwanta ba, sai suka zauna kusa da rijiyar dai. Suna nan sai matafiya suka zo, sai suka aiko wanda zai je nuna musu in ya suka za a samu ruwa. Da ya zo bakin ruwa sai ya jefa gugansa, fa azla dalwahu, sai ya jefa gugansa cikin rijiya. Shi ko Yusuf da ya gura sai ya kama gugan. Lokacin ya da shekara 17, wato maximum ɗin shawa, sai ya ce ya bushe ya haza gulam. Masha Allah, masha Allah, Allah ya mun kyauta ya bani yaro, masha Allah, ya gode Allah, Allah ya bashi yaro. Wasarru biza, suka ce a ba kyauta ba ɗintuwa kai ba, a'a wannan kayan mu ne, suka masa kamar da a'a wannan faɗan mu ne, bawo mu ne gudu, bawo mu ne gudu, amma za mu isar maka da shi, biza a kayan sayarwa ne, za mu isar maka shi in kana so. Wasarru biza wallahi wa ne ma ya faluna. Allah subhanahu wata'ala yana sane da wannan aikin da suke aikatawa, tun jefa shi a rijiya da zuwa ne wasu sai da shi.
فشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الظاهدين.
Wa sharahu bi samanin baksin da ya maduda wa kana fi min az-zahidin. Sai da yanzu ya saya ya saya, amma baya da hali. Duk dai wannan in za ka sai haka sai da halinsa sai mu sayar maka, ita zai saya. Da sai suka sayar da shi, wato wani kuɗi ma baksin abin rena wanda yake ba komai ba. Da ra'ayi maduda wayansu ƴan dirhamai wanda wasu a lissafa su ba, ana cewa dirhami 20 aka sai da shi. Malamai suna cewa nan ma wajen koda tawadu, shi Annabi Yusuf din ya taɓa duba a madubi haka, sai ya ga kyansa a cikin madubi ya ce ka wannan da bawa ne da zai yi tsada. Ko ya ga kyansa ya ce wanda bawa ne za a kai shi a sayar da zai yi tsada. To Allah ce bari, sai aka zo kai kamar yawa kansa baki, aka zo sai da shi kuma da ra'ayin maduda. Wayan sun kuɗi yan kaɗan aka za ka sai da shi da su. Ashe ba kyan fiska ne kyau ba, kyan hali shi ne kyau. Kyan fiska ba shi ne kyau ba, kyan hali shi ne kyau. Saboda suka ce zai saye shi da yawo sai da halinsa, sun masa ƙagen halaye marasa kyau ne suka faɗa cewa bai da hali mai kyau. Da aka yi ta saye shi Da tsada, a da arha, dirhami 20 aka sai da shi. Bashin da rahi maduda wa kanu fihi min az-zairina, suka zama kuma suna guje wa Yusuf din saurai. Da shi ne sai ya tambaya, bawan ku ne? Sai tambayi Yusuf, kai sai tambayi Yusuf, kai bawa ne? Yusuf sai ya shiru. Kai bawa ne? Yusuf ya shiru. Kai bawa ne? Yusuf ya shiru. Don yana tsoron in yi da shi ba bawa ba ne ba zai saya ba, zai bar shi hannun yan uwansa, bai sani ba ko su kashe shi. Sai ce to sai aka yi wannan ciniki aka sai da shi, to sai ya tafi da shi Misra. Kuma da aka je Misra ma sai aka sai da shi da arha. To amma shi na ukun da ya saya, da ya kai wajen sayarwa, sai ya ga kowa na taya don kyansa, kowa na tayawa, sai yana ƙara kuɗi. In an zo sai ya ƙara kuɗi, an zo sai ya ƙara kuɗi, har kuɗinsa ya kai ba wanda zai iya sayan sa in ba gidan mulki ba. Nan ma shirin Allah, don can ne inda zai aikinsa. Sai ya zama lokacin ba wanda zai iya sayan sa sai dai mulki, saboda ya yi tsada. Sai wazirin lokacin, wato ko mataimakin shugaban ƙasar Misar lokacin, wazirinsa sai ya saye shi, inda za kanta mana gaba, sai ya kawo shi wajen iyalinsa. Na'am.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تاويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يشكرون لا يعلمون.
Wa ƙa'itin bisa imra'ati ake masu ashe an yanfa na wata gizan walada ayyukan yawon tawila hadi wallahu ghalibun ala amrihi walakin aktsara an-nas la ya'lamun. To shi wannan wanda ya saye shi, shi wazirin sarki da ya saye shi, daman bai da ɗa, sai ya kawo matansa Zulaika. Ana cewa ita Zulaikan ma, malamai suna faɗan cewa ita Zulaikan lokacin da ta zo aure, manema suka zo, sai ta yi mafarkin Annabi Yusuf shine mijinta. To duk cikin maneman ba ta ga wanda ya kama da Yusuf ba. Sai ta ce ita fa tana ganin ba wanda zai yi aurenta, ta gaya wa babanta, sai dai wazirin Misra ba. Sai ya wanta ai ita cikin manema ba. Ta ce ba sai ka kai ni, ba sai ka kai masa ni ba. Sai aka kai ta wajen shi wazirin Misra. Shi kuma da ɗan gida zai ce shi ma dai ba shi ta gina a farkin nan ba. Da tana nan sai ga wazirin Misra ya so Yusuf. Sai ya kawo mata Yusuf, ya ce, sai ya ce mata, wala ni mat akri wasu, ki girmama masaukin wannan wanda na kawo miki nan. A sa an yanfa'ana, muna ƙaunan wannan zai amfane mu, kai ko ma mu mai da shi da an miki zan walada, ko mu riƙe shi zama ɗanmu. Da ganinsa sai ta tuna shi ne wanda ta gina mafarkin nan, shi ne mijinta nan. Da amma sai gaba can ne daga baya ne mijin nata zai aure ta alaihi salam ta zama matan nasa. To sai shi sai aka yi masuwa wa za Allah wa za ka makanna Yusufa, sai Allah yake gaya mana cewa haka dai muka shirya wa Yusuf tafiyarsa, don mafarkin da yayin nan baban da daman ya ce Allah zai sanar da kai tawili mafarki da sanin maganganu. To shine za a kawo aka shirya masa wannan, a jefa shi a rijiya, a zo a sai da shi a nan. Don ƙarshe can bayan ƴan uwa sun dawo Misra, sai suke ce masa muna kunyan haɗa ido da kai, muna kunyan haɗa ido da kai, saboda muna sai an muka maka mun jefa ka a rijiya, mun sai da kai da kuɗi kaɗan, sai ka muka kunya da kai. Yake ni kuma ai dawon ku ya ƙara mun girma a Misra. Da in ne hau kilisa yana sarkin gari, ya hau kilisa ya duba ya yi ado, Ga izza ga isa, sai ana rada a biyu ba bawan dirham ashirin na ga da Allah ya mai da shi, bawan dirham ashirin da ake bawan da ake dirham ashirin na ga da Allah ya mai da shi, ana kan wannan. Amma yanzu kun zo ashe an san ni annabin Allah ne, dan annabin Allah, jikan annabin Allah, ka tafi kunnan annabin Allah. Ba dan da an koda ba a san wannan ba, an san ashe ni Yusuf dan annabin Allah Yakubu ne, dan annabin Allah Isaka ne, dan annabin Allah Ibrahim. Ashe da wanku ya ƙara mun girma. Shine Allah yake cewa haka muka shirya Yusuf da ya maka na shi rabbi wa Allah min tawili da hadi wa musayar da shi tawili mafakan da aka za ta shi haka Allah ya sayar da shi. Tabawa min haythu yasha nusib rahmatina man nasha wala
الله غالب.
wallahu ghalibun ala amrihi. Haka dai Allah subhanahu wataala yake da galaba kan al'amarinsa. Duk abin da Allah yake zai yi, inna ma amruhu idza arada an yakun fa yakunu subhanahu wataala. Duk dai wannan asbab ne Allah yake kawowa don dai mu a ba mu karatu. Sai mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu an tambaye shi, Allah ce Shehu me za ka fassara rayuwa da shi?
عند الله.
Wato ya za ka fassara rayuwa? Yace at-tawakkul da'im ala Allah ma qadri asbab. Ka dogara da Allah gaba ɗaya wajen Allah, ka san cewa babu yin komai in ba Allah ba, amma kuma ka yi riko da asbab sababi. Kar ka ce ka ji yunwa ba za ka nemi abinci ka ci ba, Allah ya kusan da kai. Ka tabbata abinci baya maganin yunwa, Allah ne yake maganin yunwa ko? To amma Allah ne yake a nemi abincin a ci, sai ka ci don Allah yake a ci. An dubi asbab kenan. Ka dogara da Allah, Allah ne ke komai, amma ko ka zauna haka, a ka yi riko da sababba don Allah ne yake a riko da sababba. A sababba na Allah yake kawowa dai don tabbatar da abin da Allah yake so ya tabbata. Wallahu ghalibun ala amrihi, Allah mai rinjaye na kalamarin sa, walakin asran nas la ya'lamuna. Sai dai yawancin mutane ba san wannan ba, suna ganin kayan ƙoƙarin su ne yake. A'a, komai Allah ne yake yi, inda hala biha. Wato Allah yake yi ne wajen sababin sun zo sai Allah ya yi, ba sababban ne Allah yake yi da su ba, a'a Allah ne yake yi a wajen sababban. Kuma sai Allah ya keta al'ada don ka san Allah ne yake yi. Allah ne ya sa wuta take ƙuna, ƙunan nan Allah ne yake kawo ƙunan, ba wutan ne take ƙonawa ba. Allah ne yake kawo ƙuna sai wutan ta ƙona. In Allah ya ga dama wutan ba za ta ƙona ba. Dan da aka jefa Ibrahim a wuta, dan nan kam Allah ya ce ya raru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Da haka ba kuna za ta yi ba. Za a ga mai kufe gero ko? Eh, masu kufe geron nan ba sai da za a fassara shi ba. Masu wasa da wuka haka. Za a ga yana sa wuka yana ketawa, yana keta jikinsa, ba ta ci. Allah ne bai ga dama ba. Da Allah ya ga ta yanka shi. Da shi kenan inda hala biha, Allah yana yin abunsa ne subhanahu wata'ala, subhanahu wata'ala. Wallahu ghalibun ala amrihi walakin aktharan nasi la ya'lamun. Sai dai yawancin mutane ba su sani. Na. Kwanakin baya mun yi magana akan wannan wajen zamantowar manzon Allah azizun alayhi ma akum harisun alaikum, cewa shi kansa tahajjudin da ake yi manzon Allah ne yake yi, shi qiyamul layli wajen manzon Allah dole ne, Allah ya wajabta masa, mu a wajen mu ne ganin dama. To wata ran wani sahabin da kaɗa wancan karon ya kwana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sai ya tashi ya yi tahajjudin na dare, sai ya ji daɗin wannan salloli. Da gari ya waye sai ya ga ƴan uwansa a gari. Dai sai aka zo aka taru, manzon Allah ya aka yi sallah. Da gari ya waye labari ce gari jiya an yi wata sallah a masallaci da manzon Allah. Dare nawa aka cikin masallaci maƙil ana jiran manzon Allah ya fito a yi sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ki fitowa. Sai da suka je suka yi suru aka dawo sallar asuba. Bayan sallah zan Allah ya ce musu, na san kun taru kuna jira na in zo a yi sallah ko? Suka ce eh kuwa, sai suka baka fito ba.
Yace ai da gangan na fitowa ina tsoron kar in fito a rinka yi Allah yau kuna so ya mai ta wajiba akan ku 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 kasa. Wanda a bar da babin nafila wanda ya samu yayi a biya ne ko ba za ka ce bai farilla. Saboda haka zamanin da Umaru ne ana zuwa masallacin ana yin tarawih, ana yin tahajjudin, amma kowa na yin nasa, kowa na yin nasa, kowa na yin nasa. To sai ya zama ya ce a ai kuna tashwisho junanku, saboda haka me zai hana a tara ku ƙarƙashin limami ɗaya? To sai ya tara duk masu nafilan ƙarƙashin limami ɗaya in za jagoranci wannan tarawih. Har ma ke yin zai hauta kai wannan bidiya da na yi kai kai ke wannan bidiya ne ba bidiya ta haji cewa bidiya ta yi kyau kenan. Saboda haka duka tarawihi da ake yi Sayyidina Umaru shine ya sunnanta, shi kuma ya sunnantawa tahajjudi ko wannan ko manzo sallallahu duk dare yake yi cikin dare Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk qiyamul layl da ake so kai cikin watan Ramadana, kuma raka'a biyu kai cikin dare ka samu qiyamul layl. Kuma ko in ka kwana kana yi ma Allah bai zai kosa ba. Ka kwana kana nafila har gari ya waye kana nafila Allah bai zai kosa ba. Sai yasa manzon Allah ya ce ku dora wa kanku ayyukan da za ku iya, shi Allah baya kosawa sai in kai ka kosa. Da ka kula ga abin da za ka iya. Sai akwai bayan da ya goce magana akan mai kuma ya ce. A akwai bayan tambayan biyu ne. Masafatu kasrin cewa tafiya in ta kai mil 48, kilo 72 kenan, ta zama ta isa a yi kasu. Kuma da ka fita bayan gari in ka san tafiyar naka za ta kai kasrun, ba wai sai ka yi wannan mil na gama kasurun ba. A daga ka fita bayan gari in san da kama ka sai ka kasurun a wajen. Misali za ka je Gombe, to ka fita Inkiri, sallah ta kama ka za ka yi kasurun ka don ka san tafiyar ta kai kasur. Haka in ka za ka je Jos, in ka fita Mintin Dada, daga za ka yi kasurun ka saboda ka fita za ka yi kasur. Ba wai sai ka yi masafa ne sannan ka fara kasur ba. Kuma akwai abin da za ka yi suna cewa wannan ma dai a gyara shi. Wai mutum ya je zai yi kasur, sai ce ai ban ɗauko niyyar daga gida ba. A'a, shi niyyar kaso lokacin sallar ne kawai za ka yi niyya, ba ana ɗauko shi da gida kamar jaka ba ne. Daga za ka yi sallar ne za ka yi sallar sai ka yi kasu ko cikawa. Amma yin kasurin ya fi cikawa. Allah ya ba ka zaɓi ne, in ga dama ka cika, in ga dama ka yi kasu. Amma malamai sun ce yin kasurin ya fi cikawa saboda samun sunnan kasu. Na'am. Masha Allah. Gode. Allah ya saka mu alheri. Allah ya ba su ladan halatta ga wannan zama da musu da Allah ya saka masu da yawan da za Allah ya ba su, Allah ya ba su bukatun su. Allah ya kawo musu ci gaban su. Allah ya saka musu da da Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye mana imanin, Allah ya zo lafiya kasan, Allah ya mana gafara. Masu kuma su Allah ya taimake su, na ga wasu da Allah ya maganin su, duk wata wani Allah ya biya mana. Abin da yake Allah ne Allah ya ba, wanda muke so Allah ya kiyaye mu. Wannan kunci ake ciki Allah ya yi, Allah ya yi, Allah ya yi. Duk ya wanda da Allah ya yi mana. Rashin da irin da wallahi ya ce wanda ake ciki Allah ya yi, Allah ya yi. Allah ya kawo zaman lafiya mai dorewa, Allah ya kawo arziki mai dorewa, mai albarka, lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara musu lafiya, masu lafiya Allah ya biya mana, kasan mu Allah ya ba mu lafiya, sai mu Allah ya saka da alheri, Allah ya kara musu lafiya, Allah ya kara musu kai, Allah ya kara musu ƙarfin jiki da ya kama nasara a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara musu soyayyar manzon Allah da san musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha ta bi fati. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.